Ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe rikici a duniya su ne ƙasashen da suka bai wa mata 'yanci, irin wannan 'yanci da suke kira 'yancin mata, mace te abin da take so. Sakamakon haka, a hankali a hankali wannan fikirar tana nan tana iso mana ƙasar nan. Gashi na har al'amari ya kai mana irin yadda ya kai musu. A da duk wadda ta shiga drama, to ana watsi da ita ne, ana la'antarta ne a cikin dangi. Amma fa dramar da ake yi a da, drama ce wadda in ka kalle ta sai ka ce akwai mutunci, domin ka je ka samu kaset ɗin irin na da wanda suke yi, za ka ga suna shiga ne kaza kaza, amma duk da haka sai a kyamace ta a dangi, limamai su la'ance ta. Ana nan shikenan, yau sai drama ta zama abin da ta zama. Iyaye ne yau suke ɗiban kuɗi su bai wa 'ya ta je ta rijista a kamfanin drama, saboda za ta rinka zuwa tana kawo returns, za ta rinka zuwa tana kawo kuɗi. Yau an waye gari, in ba dan da aka yi tsayin daka a wasu ƙasashe a cikin arewacin ƙasar nan ba, al'amari ya kai akwai 'ya'yayen da saboda drama su suke riƙe da gidajensu, ma'ana gidajen ubanninsu, ita take riƙe da gidan. To abin da nake isharar al'amarin ya kai gare shi shine an mun samu, wato ƙasar Turai sun samu kansu a wani bala'i, shine yadda kake ganin namiji ya ɗauki mace kai ta hotel ya zina da ita, hakan mace take ɗaukan namiji ta kai shi hotel ya yi zina da ita kuma ta kawo kuɗi ta sallame shi. Wallahi sai da ta kai ana yin wannan a ƙasan nan. Kuma yarinyar da ta shiga drama, 'yar garin nan, ta zauna tana faɗin wannan maganar, babu kunya ba tsoron Allah. To wannan irin musibar ta fara ne fa daga cewa wai su suna yin drama ne don su faɗakar da mutane, wai su wayar da kan mutane. Saboda malaman Najeriya gidadawa ne, ba su iya wa'azi ba, ba su iya faɗakar da mutane ba, sai an haɗa da drama. To ga abin da ta kai zuwa gare shi kenan. Wannan magana da Ɗan Fodiyo ya yi ta, jama'a,